Ƙasar Nijar ta sami goyon bayan Mali, Burkina Faso da Guinea. Rashida Mai Sa'a ta kamu da soyayyar Sheikh Pantami. Har yanzu dai dambarwa tana ci gaba da taɓarɓarewa a kan lamarin Nijar, wanda yau sati ɗaya kenan cif-cif da Janar Abdulrahman Tchiani ya ƙwace mulkin ƙasar daga hannun Muhammad Bazoum, kuma ya naɗa kansa a matsayin sabon shugaban ƙasa a ƙasar. To tun daga rana ita yau dai da ta wuce, wato Laraba, Nijar bata samu wani kwanciyar hankali da lumana ba, saboda fargaba da tashin hankali da kuma tunanin mai zai je ya zo su ne kaɗai suke yawo a zukatan yawancin 'yan ƙasar. To a taƙaice dai yawancin ƙasashen duniya ba su amince da wannan juyin mulkin da aka yi a Nijar ba. Shi yasa kusan duk ƙasashen da suke tallafawa ƙasar ta fannin tattalin arziki da sauransu suka janye suka daina taimakawa. Sai dai shi jagoran juyin mulkin wato Abdulrahman Tchiani duk abubuwan da ƙasashen ke yi ko a jikinsa. Hasali ma martani masu zafi yake mayar musu. To bayan dai wannan juyin mulki da aka yi a Nijar, abubuwa da dama sun faru wato sun biyo baya, daga ciki har da gagarumin taron da aka shirya na shugabannin ƙasashen Afirka wanda aka yi a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, wanda a cikin taron aka tsaye da matsayar cewa an ba wa sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar kwanaki 7 kacal su gaggauta mayarwa da Bazoum mulkinsa ko kuma su fuskanci hukunci. Wanda kuma ranar Lahadin da ta wuce, ƙungiyar haɗin kan ta Afirka wato ECOWAS ta yi wannan taro. Don haka a cikin kwanakin da aka ba wa sojojin da suka yi juyin mulkin yanzu an ci kwanaki 3 kenan, saura kwana 4, sai dai bamu sani ba idan kwana 4 ta cika ba a mayar da mulkin ga Bazoum ba, mai kuma zai faru. Shi dai jagoran wannan juyin mulki wato Abdulrahman Tchiani yana nan akan bakarsa ta cewa ba zai taɓa mayar da mulkin ga Bazoum ba, sai dai duk abin da za a yi a yi. Don haka ma ya nemi agaji daga ƙasar Rasha cewa ta taimaka masa da sojoji, wanda hakan ya nuna cewa shi shirin ma yaƙi yake yi da ƙungiyar ta ECOWAS, duk da cewa ya san ƙungiyar tana tare da manya-manyan ƙasashen Afirka har sama da 20, kuma sojojin ƙasashen dole sun fi na Nijar ƙarfi da kuma yawa, tunda dai ita Nijar ƙasa ce guda ɗaya. To ana tsaka dai da wannan hali kuma ana jiran kwanaki 7 ɗin da ƙungiyar ECOWAS ta saka wa Nijar su cika. Kwatsam sai aka ji ƙasashen Mali, Burkina Faso da Guinea sun fitar da sanarwa akan cewa suna tare da Nijar akan wannan lamari, kuma ba sa tare da ƙungiyar ECOWAS domin abin da ƙungiyar ECOWAS take shirin yi shine yaƙi, kuma su ba sa goyon bayan yaƙi akan wannan lamari.
Au nom de nos plus hautes autorités, j'ai l'insigne honneur.
A madadin hukumomi, ina mai farin cikin gabatar da sanarwar haɗin gwiwa mai lamba 01 na Burkina Faso da Jamhuriyar Mali kamar haka. Gwamnonin riƙon ƙwarya na Burkina Faso da Mali sun cimma matsaya kan kammala babban taron da ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS da ƙungiyar tattalin arziki da lamuni ta Afirka ta Yamma suka gudanar a ranar 30 ga watan Yuli shekara ta 2023 a Abuja akan al'amarin Jamhuriyar Nijar. Gwamnatin riƙon ƙwarya ta Burkina Faso da Mali sun bayyana goyon bayansu da na al'ummar Burkina Faso da Mali ga al'ummar ƙasar Nijar da muke 'yan uwan juna, waɗanda suka yanke shawara kan dukkan nauyin da ya rataya a wuyansu na ɗaukar makomarsu da kuma yin mulki a hannunsu. Mun kuma yi Allah wadai da takunkumin da 'yan wannan ƙungiya suka yi da ke ƙara tsananta raɗaɗin rayuwa ga al'ummar da kuma jefa ruhin kishin Afirka cikin hatsari. Ba za mu aiwatar da waɗannan takunkumin karya doka ba da kuma tauye haƙƙin bil'adama da aka ɗora a kan al'ummar Nijar da mahukuntanta. Sannan muna sanar da cewa duk wani yunƙurin shigo da soja zuwa Nijar za mu ɗauke shi a matsayin shelanta yaƙi da Burkina Faso da Mali. Ina maimaitawa, muna sanar da cewa duk wani yunƙurin shigo da soja zuwa ƙasar Nijar za mu ɗauke shi a matsayin shelanta yaƙi da Burkina Faso da Mali. Ina maimaitawa, muna sanar da cewa duk wani yunƙurin shigo da soja zuwa Nijar za mu ɗauke shi a matsayin shelanta yaƙi da Burkina Faso da Mali.
To shi dai sabon shugaban ƙasar na Nijar Abdulrahman Tchiani wanda ya naɗa kansa da kansa, tuni ma har ya ci gaba da gudanar da al'amuransa a ƙasar a matsayinsa na shugaban ƙasa, domin a halin yanzu ma har ya naɗa gwamnoni guda 8 a jihohin Nijar ɗin. Gwamnonin kuma da Abdulrahman Tchiani ya naɗa su ne kamar haka. Na ɗaya, Brigadier General Ibro Bulama, gwamnan jihar Agadez. Na biyu, Brigadier General Iro Umaru, gwamnan jihar Dosso. Na uku, Brigadier General Ibrahim Bagadoma, gwamnan jihar Diffa. Na huɗu, Brigadier General Abdu Asman Haruna, gwamnan jihar Niamey.
Sai gwamna na biyar a cikin jerin gwamnonin da Abdulrahman Tchiani ya naɗa, wanda shine Major Colonel Umar Tawaye, gwamnan jihar Tahau. Sai na shida, Inspector General of Police Isufu Mamane, gwamnan jihar Maradi. Na bakwai, Lieutenant Colonel Maina Bukar, gwamnan jihar Tillaberi. Sai na takwas kuma na ƙarshe a cikin jerin gwamnonin da Abdulrahman Tchiani ɗin ya naɗa, wanda shine Colonel AF Labo Isufu, gwamnan jihar Zandar. Wataƙila za ku ji mun faɗi sunayen wasu ko kuma sunayen garuruwa ba daidai ba, mun yi ne a bisa kuskure. To wannan kenan. Sai labarinmu na gaba, Rashida Mai Sa'a ta kamu da soyayyar Sheikh Pantami. So gaman jini, in ji Malam Bahaushe. Fitacciyar tsohuwar jaruma kuma 'yar TikTok Rashida Mai Sa'a ta kamu da soyayyar mashahurin malami a Najeriya ko kuma a ce Afirka ma gabaki ɗaya, wato Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami, inda take ta wallafa waƙoƙin soyayya tare da kafe hoton malamin akan shafinta na TikTok. Sai dai yawancin masu yi mata martani akan wallafar tata suna gaya mata cewa menene haɗin biri da gada, ma'ana dai babu abin da ya haɗa ta da Sheikh Pantami da zai yi soyayya da ita, ballantana ma har ya aure ta. Hanyar jirgi daban ta mota daban, a cewar masu yi mata martani. Kuma ana wa Rashida Mai Sa'a martanin ne ganin cewa ita fa 'yar TikTok ce, kuma jaruma ce a Kannywood mai taka rawa a gaban mutane, don haka ake ganin bata dace da babban malami irin Pantami ba, sai dai ta je ta nemi daidai ita.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.